Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mutunci Madara Ne. Na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemon. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Mrs. Jemon Home, kashi na 27, wanda ni Maman Hanim nake karanto muku. Mami ce ta ce, "Ai kam kin zo a sa'a," don shi son na ce Husna ta yi mashi. Ƙirjina ne ya buga, kallon ɓangaren Husna ne ta watso min harara. Lamarin da ya bani mamaki na yau shine raini ya soma shiga tsakanina da ita. Murmushi na sakar mata, ina nufin ne mata uzuri, na ce mata, "Sannu da aiki, Husna." "Babu komai, Anti B." Zama ne ina kallon yayi ta gefen ido. Ya matso kaɗan ya ce, "'Yar mami, in baki a baki ne?" Duk zuba mishi ido muka yi saboda yanda kunya ta kama shi. Da ganin yadda ya magana a zuciya so ya faɗa, amma maganar ta kubce mishi. Da kallo na bita sanda ta miƙe fuska haɗe ta ɗora plate ɗin tuwon da yake ci a ƙaramin tire ta kulle, ta ɗauko drink na robar ruwa ta ɗauka ta fice. Juyawa ne ina kallon mami, murmushi ta sakar mun. "Daughter, ga kular tuwon can, ɗauko ki zuba." Sosa goshina ne na leƙa plate ɗin gabanta. "Mami, na ƙoshi, amma bari in sha fatan Irish ɗin nan, na ga har da ganyen ugu na ciki." "Okay, matso ki ci dan shikenan ni ma Husna na ga ta yi wa kanta ya bani sha'awa." Har na ɗebo zan kai baki na ji kalmar ta ta ƙarshe, na maida tare da ƙirƙirar tari. Ruwa ta miƙo min na gunsa, na yo waje da shi ya ku biyo har ta hanci na. "Ya salam daughter, sannu." "Yau mami, bari na je na kwanta, dama ina fama da mura." "Ina fatan kin sha magani." "Na sha, Allah ya sauwaƙe. Zo ki tafi da fatan." "Ba zan iya cin komai ba yanzu, mami." "Okay daughter." Cikin murmushi ya gyaɗa kai. Ina fita na goge fuskata cikin maida numfashi. Ƙofar na tura daidai Husna ta miƙo masa ruwa dab da bakinsa. Tsayawa ne ina kallon su, ma kallo na suke yi. Ƙarasowa ne na zauna gefensa ina kallon yanayin Husna domin gano manufarta. Lalle ta cika baƙar daga kuwa. Har na buɗe baki zan yi magana sai na ga bata yi isar da zan mata magana ba tare da ta kalle ni ba ta miƙe ta fice har da haɗawa da gudu. "Kin kasa bani kulawa, ana bani kin zo kin kore ta saboda tsabar kishinki na banza wanda baki san yadda zaki aiwatar ba." Hannuna na sauke saman cinyar shi ne ƙasa da muryata. "Batul ba ballagaza bace, haka ba gaja bace mara class. Kada ka sake danganta ni da kalmar kishinka. Ka sani maza da lamuransu ba sa gabana, haka zalika ba shirin aure a cikin tsari na. Kuma idan ka so ka auro mata uku lokaci ɗaya san ba zai damu Fadimatu ba. Amma gargaɗi na shine kada ka sake kawo min wata falo na da sunan soyayya. Dan hakan ya kuma faruwa, matakin da zan ɗauka ba zai yi muku daɗi ba." Na nufin cire hannuna ya riƙe tare da tura shi tsakanin cinyoyinsa ya matse. Ihu na kalla ya tallafo ƙeyata. Ya tallafe ƙeyata da hannuwana. Sannan ya ƙara ɗauko ɗaya hannun ya matse a cinyata. Numfashi ne ya soma yi min wuyar fita. Gashi na kasa ihu balle magana. Sai da ya ga na yi laushi sannan ya ɗago ni ya jijjiga. Sannan ɗaya hannun nashi ya riƙe gashin kaina yana jijjigawa da ƙarfi. "Kuskure ne ki maimaita waɗannan kalaman a gabana, in kuma kina ganin kin isa ina sauraron ki." Hannun da ya matse nake motsawa, kaina na kallon silin, sai numfashina da yake sauka a hankali. Ƙirjina na harbawa sosai. Wallahi ya san ta kan mugunta. Matsoraciya kawai. Ina ce isar taki ta kai wani abu, ashe duk burga ce. Ka sakar min kaina, zai yi min ciwo. Ba za a saki ba, duk abin da za ki yi ki yi. Eh, kana son mutuncinka ya kuma zubewa a idanuwa na ko? Saki na yi na sauke kaina gefen kujera ina jera atishawa. Tissue ya miƙo min, na amsa na goge fuskata sannan na dube shi. "Wannan muguntar taka ba shi zai sa na tsorata ba. Kuma ba shi zai sa na fasa faɗan abin da ne niyya ba. Wallahi kar wata ta kuma shigo min falo kai tsaye, in ba haka ba rai zai ɓaci." Kusa da ni ya matso ya matse ni da jikin kujera. "Wai kina kishi na ne? Ina son irin wannan kishin naki, style ɗin yayi." Banza ne da shi saboda ganin jan magana kawai yake so ya yi. Lafayar jikina ya fara ja. Na banza da shi, ko motsi ba na yi.
Duk abin da yake mun ina ji, amma na banza da shi. To mu je mu kwanta. Shiru ne masa, ya ci gaba da yin yanda ya so. Ba kuma ba na ji ba ne, ina ji. Kawai ina dai so in nuna masa ne ko a mata ni ɗin ta daban ce. Haka kike so kullum in dinga bi da ke ta ƙarfi ko wani? Mun yi aure amma kullum da tsiya muke rabuwa. Nan ma ban ba shi amsa ba. Ɗaga ni yayi na zame ƙasan kafet ɗin na saki kuka. Duk sai ya ruɗe, sai rarrashi na yake yi. Maimakon in yi shiru sai na ƙara volume. Komawa ya zauna ya zuba tagumi yana kallo na. Na shafe minti 30 sannan na shiru don kaina. Na miƙe na shige ɗaki. Na san zai biyo bayana, don haka direct ban ɗaki na shiga. Sai da na tabbatar zuwa lokacin ya isa ya fita daga ɗakin sannan ne wanka na fito. Amma bisa mamaki na sai samun shi ne kwance cikin shirin bacci. Ina daga bakin ƙofar banɗakin na ce, "Don girman Allah ka bar na huta." To ki kwanta ko ni ɗauko ki da ƙarfin tsiya. Me yasa baka tausayi na ne, Abdul? Kullum wai ni inji ce? Wallahi ka sani kana takura ni, kuma hakan da kake mun bai dace ba ko a tsarin musulunci kwata-kwata. Ke abin da kike yi ai ya dace kenan ko? Ni dai ka koma ɗakin ka, ba ni da lafiya. Ki mun shiru kuma ki zo ki kwanta ko ranki ya ɓaci. In ban da rashin wayo kamar ni ina binki kina wani jan aji, amma zan auri wacce za ta biyo ni har ɗaki na. Eh, ka fice min daga ɗaki ko in haɗa ka da mami. Za ki iya. Har zuciya ta tsoro yake bani, shi yasa na kasa isowa inda yake. Na tsaya ina jan magana don ya zuciya ya bar min ɗaki na. Amma sai na fuskanci tamkar ma ƙara zuga shi nake yi. Please Abdul, kai dakta ne, ka san illar abin da kake yi min. Na Allah ka ƙyale ni na yi bacci cikin kwanciyar hankali. Na ji, zan ƙyale ki amma bisa sharaɗi. Na me? Matso ki ji. Ba musu na ƙarasa kusa da shi. Na zauna, ya miƙe shi ma ya zauna. Kamar wani abu zai ce min bayan ya miƙe, kawai ja ni gado ya ce, "Kwanta, ba na son musu, shi yasa ne miki dabara." Ina idar da sallah asuba na shiga kicin, lamarin da ban taɓa ba tun zuwa na gidan. 7:30 na kammala komai ina shiryawa a dining, ya fito cikin kayan bacci. Bai kula ni ba, ni ma ban nuna na gan shi ba. Maganar shi na ji a bakin ƙofar kicin. Ba ni key ɗin falo. Shiru ne masa tare da ci gaba da abin da nake yi. Ke kurma ce? Nan ma dai ban kula shi ba. Ina key yake? Ganin ya fusata na ce, "Mu je ka yi breakfast tukunna." Juyawa ya zauna a dining, na serving ɗin shi na koma kicin. Ko da na dawo ya cinye yana karawa, sai na sanyi cikin raina dan ban yi tunanin zai ci ba. Abincin ya yi daɗi. Na gode, na ce. Shin me yasa tun can baya ba kya yi min? Haka nan wato kishi ya motsa kenan, yau kika hana ni cin abincin wasu na kika yi min naki ko? Allah ya kyauta. Kawai martabar aurena na yi tunanin karewa, don haka kada ka ɗauka kishinka nake yi. Sannan ina son goge raini ne. Wurin wa? In ka gama mu je ka yi wanka, bai kamata kana fita cikin kayan bacci ba. Na canja magana. Shikenan, mu je ki yi min. Gaba ne ya biyo ni, ina dab da shiga ɗakinsa sai ji ne ya sakar min duka. Tsorata ne na juyo na haɗe fuska ganin ashe shi ne ya min hakan. Wannan abin da kake yi ba shi da kyau. Na ji, sai ki rama. Shigewa ne ya rufa min baya, ina cikin banɗakin ya shigo ya kulle ƙofar tare da zare key ɗin. Please dan Allah ka buɗe ƙofar nan. Har yanzu cikin kare martabar auren ki kenan haka? Kawai ki yi min wanka ko mu yi tare. Ya Allah, na faɗa, wannan wani irin mutum ne nake zaune da shi? Gashi dai bai da siffar wasa a fuska, amma ayyukansa duk rikitattu ne. Ba zan iya ba, don Allah ka bar ni na fita. Yau za ki koya, ya nufo ni gadan-gadan. Ka bari don Allah, kana takura ni fa da yawa. Bai saurare ni ba ya fara watsa min ruwa. Tilas haka muka yi wankan tare tun duk da har ya gama ni dai ido na kulle yake, shi yake ta rashin kunyarsa. Sai da muka gama muka fito ne tukunna ya hau shiryawa. Bayan ya shafa mai, ni kuwa zama ne a gefen gadon na kudindine domin kunyar da yake bani. Daga haka bacci ya ɗauke ni. Sai da ya gama shiryawa ya jiyo zai yi magana ya tarar har na yi bacci. Murmushi ya yi yana shafa fuskata yana, "Ina matuƙar son ki matata, Allah ya bar mu tare." Sanda na taya har 12 ta yi, wanka ne na gyara ɗakin tsaf, sannan na fito zan shiga na. Husna na hango tana gyara dining, ko ganin gabana bana yi na isa na janyo ta, ta jiyo a tsorace. Fita! Da sauri ta fice, na leƙa na kira mai wa fulawa ruwa, ya zo na miƙa mishi kulolin abincin. In kun In kun gama ci ka miƙa falon mami. Mun gode Hajiya ƙarama. Faɗar hakan sai ya tuno min da Baba Musa, murmushi ne ya kubce min na juya. Sai na gan shi ya haɗa hannayensa a ƙirji yana kallo na. Kau da kai ne zan wuce ya riƙo hannuna. Honey, kima aba ce mai sanya daraja da hauhawa. Please ki kame girman ki idan ke mai matsayi ce. Kada ki bari kishi ya ruɗe ki, ki zubar da shi a banza. Kai ne kake shirin zubar min da shi ai. Ina laifin wanda ya kula da cikin mijinka? Eh, wannan kai ta shafa, ni dai zaman lafiya ta kawai. Ka dakatar da ita dan ba zan duba mami ko Salim ba, zan hukunta ta daidai da karatun da zuciyata ta biya min. Jawo ne ya rungume ni ya ce ya haƙuri Honey, Husna ba ta yi miki komai ba, kada shaiɗan ya yi jagoranci ya hasko miki abin da ba shi ne daidai ba. Ni fa ba komai, kawai ba na son ganin ta tana hidima ne a ɓangaren nan. Daga ta taimake ki sai ya zama laifi, to ba na so. To shikenan, mu je ki sama min wani abun, dan mijinki a cici ne. Kin gane ko? Harara na cilla mishi kuma cikin murmushi. Shi ma cikin murmushi ya ɗan kalle ni yana hararata sannan ya ƙyalƙyale da dariya. Na fahimci idan ya ga bana so a riƙa kula da shi ne shine yake yi min wannan abubuwan. Matsawa ne daga jikin shi ina cewa Allah eh kana bani mamaki. A fuska kamar ba za ka aikata abubuwan da kake ba, amma a cikin ranka rashin kunya ce lodi lodi. Allah ko? Ka tambayi kanka. Shikenan an jima za ki faɗa min dan ni ban san wata rashin kunya da nake ba. Na ma ai nan ka fi kauri. Kai dai Allah ya kawo maka sauƙi. Amin uwar gidan AA. Ture shi na ƙara yi na shige falon mami, dama muna kan hanyar zuwa ne ya wani nanike min. Cikin sati ɗaya da shiryawa mu na fuskanci fara'an mami ta ƙaru. Na a gaban kowa take nuna jin daɗinta, yayin da AA yake sake nuna mata zaman lafiyar da muke ciki ta hanyar bani kulawa. Lamarin har kunya yake bani, kuma ina nan ina tara shi don sai na ƙalubalance shi cewar ya daina yi min haka a gaban mami. Sannan kuma kalmar da ya gaya min ta cewa mace bata isa ta juya shi ba. Husna ta yi busy saboda final exam da take fuskanta. Ko da mun haɗu ba ta yi min magana sai ta ga mami ko a wurin. Sosai take bani dariya domin tuni na gano ba ta gaban mijina. Shi yasa na yadda makaman yaƙi na. Kuma duk wannan abun na ƙi yarda da kishinsa nake yi, don har yau ban san so ba. Ina dai yin komai ne bisa kiyayewar shari'ar musulunci, amma ba don ina ƙauna ba, kuma har yanzu wani zubin sai mun yi faɗa tukunna nake jin daɗi. Ɓangaren Umma fa lamura sun rincaɓe mata, ta rasa mafita domin Sa'a ta zame mata ƙadangaren bakin tulu. A bashi ya ɓata ruwa, a kashe shi ya fasa tulu. Mahmud baya zama, in ya fita tun 8 sai 11 ko 12 yake dawowa. Shi yasa Sa'a take shuka wa Umma siyasar ranta. Cikin ƙanƙanin lokaci Umma ta kamu da hawan jini ta koma wata iri. Da ka zauna tare da ita sai ta soma yi maka surutai ba kai ba tushe. Umaima ce ta soma lura da iskancin da Sa'a ke shuka mahaifiyarsu. Ta samu Mahmud da magana ya rufe ta da faɗa, kuma ya gargaɗe ta da kada ta kula, tunda sanda Abida take mata biyayya ai ba ta gani. Yanzu sai ta tantance mutunci da rashin sa. Nan ma kada Umma ta dame shi da ƙorafi sai ya ɗauki hutu na sati 2 ya tafi Abuja. Haka nan ya ji can yake son zuwa ya huta, amma a gida ya sanar da Sa'a ya tafi aiki ne. Kwanan Mahmud 4 a hotel ɗin da ya sauka. Da yammaci ya shirya zuwa gidan Adda Sima don ya san lokacin ta dawo daga aiki. Mai gadi na ganin shi ya shaida shi, cikin girmama ya buɗe mishi yana faɗin barka da zuwa Alhaji. Ka jima baka zo ganin yaro ba har ya ka jima baka zo ba, yaro har ya soma girma. Dariya yana mamakin wanda ya haihu a gidan. Ya fidda kuɗi ya bashi ya ta godiya. Ƙwanƙwasawa ya Abdulnasir da ke wasa da Mubajjal ya taso saɓa da shi ya buɗe. Kallon kallo suka yi wa juna. Mahmud ya raɓe gefen shi ya shige falon daidai lokacin da Abida ta fito daga kicin. Tana cewa ya haƙuri dakta, na barka da reno. Gashi ka ce kana da uzuri. Cak ta tsaya kallon ta yake yi kamar ya warke daga cutar makanta. Ja da baya ta soma yi yana binta. Abdulnasir ne ya saurin shiga tsakaninsa, hakan ya ba mu Abida damar shigewa ɗaki tana kuka. Ya nemi binta, nan ma Abdulnasir ya hana shi ta hanyar bin bayanta ya kulle ƙofar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dama kina raye ni? Sai ya zube a ƙasa yana jin numfashi.
Waye wannan mutumin da ya mun shamaki da ganin matata? Mijin da nake son na aura mata ne, in ka bata shaidar sakinta. Baki buɗe yake kallon Adda Sima, a jikinsa ya ɗauki rawa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.